Da kwana 9 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 1444, wanda ya daidai da 31 ga watan uku shekara ta 2023. Insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya a jiya na tafsirin wannan sura mai albarka ta Suratul Nisa. A jiya mun kai ƙarshen aya ta 21, wanda kuma yau insha Allah za mu tashi aya ta 22. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف، إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Lallai za mu gani wannan sura, wato za a iya cewa ta ci sunanta Suratun Nisa, saboda yadda za mu ga hukunce-hukunce da ake ta magana a kai dangane da abin da ya shafi mata. Kuma dukkanin hukunce-hukuncen nan idan aka kalle su za a gani cewa an sanya su ne don su kare mutuncin mata ɗin, su ɗaukaka darajarsu, su fitar da su daga cikin wani ƙangi da suke ciki. Duk wani hukunci da Allah madaukakin sarki yake saukarwa ɗan adam a bayan ƙasa, wannan hukuncin yana da wannan ɗabi'u ɗin, cewa wannan hukunci ɗin an saka shi ne saboda maslaha shi kansa ɗan adam ɗin da aka ce yayi. Ta iya ya gano, bawa ya gano maslahar, ta iya yiwuwa bai gano ba. Amma dai ko ma ta yaya ko me ya faru, wannan hukuncin Ubangiji ta'ala ba wani dan amfanin kansa ba ne, ya saka shi ne dan amfanin shi bawa. To shi sa Ubangiji ta'ala sai ya kawo wata doka din da za ta ƙara kare haƙƙin mata din. Idan mun gani a baya, za mu gani yadda Abdullahi Abbas ya yi bayani dangane da abin da Allah ta'ala yake nufi a ayan da muka karanta a baya, cewa yadda mutane ɗabi'ar Larabawa take cewa in mutum ya mutu sai zamana ‘ya'yansa su zo su gaje matansa, kawai suna cire mahaifiyarsu ne a ciki. To su kuma matan ba sa son haka ɗin, amma kuma ɗabi'a da al'ada ta rinjaye su, saboda ka sai su dinga miƙa wuya. To shine bayan Allah ta'ala ya faɗi wancan maganan, ya hana su wancan abin, sai kuma ya kawo doka ta gaba ɗaya cewa wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i, kar ku yadda ku aure matan da iyayenku suka aura. Matan duk da mahaifi ya aura, wannan ta haramta ga ɗansa, ta haramta ga ɗan ɗansa, ta haramta ga jikan duk wanda sunansa ɗa. Saboda shari'a idan ce uba, to wannan yana ɗaukan baba na kai tsaye da ya haife ka, sannan yana ɗaukan babansa da ya haifi wato ainihin baban naka, haka nan har abin ya ci tafiya. Saboda ai da ake cewa a ce kai ɗan adam ne, to Adam kakanka na nawa ne? Kaga Adam kakanka na ba adadi ne. To amma sai a ce maka kai ɗan adam ne. Ko yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan wani abu ne da Allah ya rubuta wa banati Hawwa, wani abu ne da Allah ya rubuta ƴaƴan Hawwa. To kaga Hawwa waɗanda suke nan da waɗanda ma yake gaya a lokacin shekara 1400 da suka wuce, kaga ai su ma jikokin jikokin amma sai aka ce musu ƴaƴa. Saboda ka a shari'a an ce baba yana ɗaukan na kai tsaye, yana ɗaukan wanda baya nan na saman sa, yana ɗaukan na saman sa. Shine malaman miras su ce al'abu wa in ala, komai nisan da yi sunansa baba. To haka nan ma ɗa komai nisan da yi sunansa da. To Ubangiji ta'ala ya haramta wa ‘ya'ya su aure matan da iyayensu suka aura. A nan mujarradin ɗaura aure ya haramta wa ɗa wannan matar. Inda an ce babansa ya auri wannan matar, an ɗaura aure, Shikenan shi ɗan ya haramta ya auri wannan mata ne, ko ta tare ko bata tare ba, abin tunda ta zama sunanta wato ainihin matarsa. Illa ma qad salaf, sai dai abin da aka yi ya wuce, to shikenan an yafe muku laifin wannan, don abin laifi ne, amma an ba za a kama ku da wannan laifin ba, saboda wataƙil lokacin nan doka ɗin ba ta zo ba. Wasu daga cikin malaman tafsiri suna cewa a waɗanda suka yi, an samu cewa wasu sun aura ɗin kuma suna zaune da matan, to sai kuma wannan dokar ta sauka, sai aka ɗan basu na wani lokaci, sai aka sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu kowa yake auren matar da babansa ya taɓa aurenta, to dole ya sallame ta ya rabu da ita. Wasu kuma suka ce a dama illa ma qad salaf ana maganan laifin ne, amma tun daga ayat ta sauka, daga lokacin nan duk wanda yake auren wata wacce mahaifinsa ya taɓa aurenta, to shikenan an ce ya rabu da ita. Wannan aya din ta haramta wannan. Allah ta ce innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Yin haka, aurar matar da mahaifi ya taɓa aura, wannan wani mummuna abu ne, alfahsha ne, kuma wani abin ki ne, sannan kuma ɗabi'an ma da hanyar da aka bi aka yi ɗin ya munana. Shi sa wannan aikin muninsa ya tara abubuwan da suke sa a haramta abu, muninsu guda uku. Akwai alqubhul aqali, muni na hankali a hankalce, alqubhul shar'i, muni na shari'a, sannan alqubhul urfi, muni na al'ada. Domin Allah ta'ala ya ce innahu kana fahishatan, kaga wannan alqubhul shar'i ne, shari'a ma ba ta son wannan abin, yana da muni a idan shari'a a ce wannan matar mahaifin mutum ce, kuma a ce wannan mutum ya zo ya aure ta, wannan a shari'ance abin ya munana, tunda an haramta masa ma ya auri ƴar uwarsa, an haramta masa ya auri ammarsa ƴar uwan mahaifinsa, ko an haramta masa ya auri ƴar uwan mahaifiyarsa, ko an hana, to ina ga kuma wadda mahaifinsa ya zama ya aure ta. To kaga akwai alqubhu shar'i, shine Allah ya ce innahu kana fahishatan wa maqtan, abin kyama ne kuma shine alqubhu alaqli, hankali lafiyayyen hankali da baya sabawa da shari'a. Ana ce sai shari'a sabanin hankali, a'a, shari'a ba ta saba hankali in dai hankalin lafiyayye ne. In ya bi a hankali yana iya gaza ya gano hikiman da yasa aka sanya wani hukunci, amma ba za a ce wannan hukuncin ya ci karo da hankali ba. Babu wani hukuncin shari'a da ya ci karo da hankali. Akwai waɗanda suke su kawo wasu misalai waɗanda suke so su wawantar da hankalin mutane, sai su ce wannan ya ci karo da hankali kuma hukuncin shari'a ne. Wai a ce ya za a kashe mutum, mutum ya kashe mutum, wai kuma shari'a sai ta ce kuma a kashe shi. Sai su ce to ai an yi bi babu, an kashe mutum an yi asararsa, yanzu an yi asarar mutum sai kuma a zo a ce kuma a sake yin asarar wani. Suka ce wannan a hankalce bai yi ba, an yi asarar ɗaya to kar a ƙara yin asarar wani. Kaga wannan su ne hankalinsu ba lafiyayye ba, hankalinsu ne ba mai dogon hangi ba, da kusasshen hankali. Amma abinda Allah ta'ala ya ce walakum fil qisasi haya, za ku samu rayuwa ne a cikin qisasi. Shi wannan da kuke cewa kar a kashe shi, zai je sake kashe wani, ya sake kashe wani, ya sake kashe wani. Saboda in ya kashe mutum ɗaya aka bar shi ya ji daɗi, ba a ɗauki wani hukunci a kansa ba, mutum in ya tashi gobe mutum nawa zai kashe? Sai ya haɗa da yawa ma ya kashe su. To kaga in an kashe shi kuma ba, yanzu an yi maganin shi ɗabi'arsa ta kisa, sannan kuma ya zama darasi a wajen wani. Zai ce ka in na kashe wani ni ma na san abin da zai biyo baya, sai kiyayi gonar wani saboda tasa gona. To shine kenan Ubangiji ta'ala ya saukar da hukunce-hukunce da hankali wanda yake lafiyayyen hankali za a gani cewa wannan hukunce-hukuncen sun dace da shi. Shi sa mutum ya auri matar mahaifinsa, wannan a hankalce ma ya san cewa wa a hankali ma lafiyayyen hankali baya karban wannan. Shi sa akwai alqubhul aqli, shine wa maqtan, sannan wa sa'a sabila. Kuma ɗabi'a ma da al'ada shine duk lokacin da Bahaushe yana da abin da yake cewa, ce Dole a ce da mijin iya baba. Kaga kuma du matar da baba ya aura, du matar da baba ya aura baba ce, duk matar da mahaifi ya aura ta zama uwa. To kenan kaga babu yanda za a al'ada a ce kuma mutum ya auri wacce take yana kallanta a matsayin uwa ko yana kallanta a matsayin baba. Shi sa Allah ta'ala ya siffanta wannan aiki din da munanan abubuwa da suke sa a siffa ko a haramta abu guda uku ta ɓangaren shari'a da ta mahanga al'ada da kuma wato ainihin abin nan mahanga ta hankali, lafiyayyen hankali. Na.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما.
To bayan Ubangiji ta'ala ya yi bayanin haramcin matar uba wanda uba ya aure ta, to sai kuma ya ci gaba da lissafin matan da suka haramta mutum ya aura. Allah ta'ala ya ce hurrimat alaikum, wannan shine zai zama taqdir din nikah. Hurrimat alaikum nikahu ummahatikum, hurrimat alaikum ummahatukum. Ubangiji ta'ala ya haramta muku auren iyayenku. Uwa a shari'a ita ce wacce ta haifi mutum, ko kuma wacce ta haifi wadda ya haifi mutum. Wannan ita ma wannan ce uwa da babata da baba babata da baba, duk nisan da suka yi sunanta ummu. Saboda haka wannan Allah ya haramta wa mutum ya auri wannan mata. Wa banatukum, Ubangiji ta'ala ya haramta auren ƴaƴa mata yadda mutum ya haifa, wannan haramun ne ya aure ta. Ita ma ƴa ta kai tsaye ko ƴa jika ko jikar jika, duk gaba ɗaya wannan layi ɗin na ƴarsa duk wadda ta haifa a ƙasa ba zai aure ta ba. To, malamai suna tattaunawa ƙarƙashin wannan cewa wannan ana magana ne akan ƴa ta shari'a. Ya ta shari'a ita ce yadda take ƙadariya shari'iyya. ‘Ya'ya kala uku ne. Akwai ɗa da yake ƙadari, akwai ɗan da yake shari'i, akwai ɗan da yake shari'i ƙadari. Ɗan da yake ƙadari shine wato ɗan da aka ƙaddara mutum ya haife shi ba tare da aure ba kenan. Ɗansa ne amma ƙadaran laisa shar'an. Akwai kuma ɗan da shar'an shari'a ce ta sa ya zama ɗaɗin.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alwaladu lil firash. In mace tana gidan mutum, in ta zo da ɗa, to ɗan wannan mutumin ne. In bai duk sai dai a je a yi li'ani, amma alwaladu lil firash kawai. An sami rigima, akwai wata mata da ta je daga Makka ta tafi Madina. Lokacin da ta tafi, wanda yake tare da ita ce matan nan fa, ya ga yan uwansa, ya ce matan nan fa ku kula da ita, akwai ɗana, akwai ciki na a jikinta. Dan ran da kuka je Madina, in ta haihu ku ɗauko ɗan uwan ku fito da shi, ɗan ɗan uwan ku fito da shi. Da ta zo Madina sai ta yi aure, kuma tana zaune da mijinta ta haihu. Can wani lokaci sai waɗannan ƴan uwan nasu sai suka je Madina, sai suka ga wanda, sai suka ce ina wancan? Aka ce ai ta yi aure. Ina ne gidan ta? Ga wani gidan da ta yi aure. Da suka je sai suka ga wani ɗa ya fito kamar ɗan ɗaya da ɗan uwansu. Suka ce ga ɗan nan da yake magana. Sai suka kama suka ce kai to kai ɗan ɗan uwanmu ne, dama ya mana wasiya cewa kai ɗan ɗan akwai baba ka tato da cikinsa, saboda kai ɗan ɗan uwanmu ne. Mijinta kuma ya ce a'a, ya mace ga mijinta da miji ta haihuwa gida kuma a ce kuma ɗan wani ne, ɗana ne. Saboda haka sai rigima ta kama tsakaninsu. Sai suka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san wancan baban nasa wanda ya ce ɗansa ne, ya kalle shi kuma ya ga sun yi kama da shi, amma shari'a alwaladu lil firash. Saboda haka ya ce a ga mata a gidan mutum, a nan ta haife shi, ɗan gidan ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Nana Hafsa, abin nan Sauda, ɗaya daga cikin matansa, ihtajibi an, saboda ya sani cewa ga abin da ya faru, amma a tsarin shari'a ga abin da ko kaga wannan ɗa ne shari'i. Akwai kuma ɗan da yake qadari shar'i, wanda Allah ya kaddara ya fita tsakanin wance da wani, kuma aka zo aka yi aure tsakanin wance da wani nan sai ya fito. Kaga ɗa ne da aka kaddara a tsakaninsu kuma shari'a ta karɓe shi a matsayin ɗa. To wannan in ana magana ɗa, tunda a shari'a ake magana, ana magana irin wannan ɗan ko irin wannan ƴar qadariyya shar'iyya, ita ce banatuku. To in ya zama ya ce kawai wacce take ba shar'iyya ba, da mutum ya je ya haɗu da wata mace sun haifi ya mai wannan ƴar tana ta shiga cikin waɗanda aka haramta masa ya aura ko ba ta shiga ba? Malamai da yawa suka ce a ta shiga ciki, duk da ba shari'iyya ba ce ba, amma ai yarsa ce, ko da kadariya din ce, yarsa ce, saboda haka ita ta shiga ciki. Imam Shafi ya ce a'a, ai nan maganan shari'a ake, ita kuma shari'a tana magana da abin da ta sani ne ko abin da ta kafa, abin da ta tsara. Saboda haka shi yana ganin in mutum ya je ba da aure ba ya haifi mace, ya haifi ya, to zai iya auren wannan yar. Saboda wato ainihin ba wannan da ake magana an haramta muku, ya abin nan an haramta muku ne wadda shari'a ta tabbatar da su ko take kallon su a matsayin wato ainihin abin da ya. Wannan mas'ala ce ko matsaloli ne na abin da ya shafi irin waɗannan 'ya'yan masu wato sarƙaƙiya sosai. Akwai wata baiwar Allah da ta zo ta tambaya, ta ce ita ga irin yadda aka haife ta, ba an haife ta ne da aure ba, kuma ta san baban da ko babanta kenan kadaran. To tambayar ta a nan shine, shin kuma tana jin kullun wa'azi, tana zuwa makaranta tana jin wa'azi ana cewa wabil walidaini ihsana, to shi yanzu babanta ya cancanci ihsan ɗin nan da Allah yake umarni da shi ko bai cancanta ba? Kaga shi bai mata ihsani din bai, tunda ya je katobaran da ta fito ta wannan hanya din, ai ya zalunce ta ko bai yi mata daidai. To ita kuma ba, kaga in ka zo sai ka ce in baka bi magana, in ka bi magana Imam Shafi sai ka ce a ai da Allah ya ce wa bil walidaini ihsanan, al walidaini na shari'a yake nufi. Saboda haka walidainin da ba na shari'a ba ba su cikin wannan, ko ba su ɗauki wannan umarni din na ihsan. To sai dai wato kasancewar kuma shari'a tana yin la'akari da ruwan da aka halicci mutum ta inda ya fito. Shi sa ai Allah nan ya ce wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum.
Da matan ƴaƴanku waɗanda suke na tsatsanku. Kaga wannan ƴarsa ce ta me? Daga tsatsansa ta fito, daga jikinsa ta fito, duk da cewa ba ta hanyar shari'a ta fito ba. Saboda haka tunda wata wato tsoka ce daga jikinsa, ya tsokan mutum ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Fatimatu bid'atun minni, Fatima ɗin nan wata tsoka ce daga jikina. To yanzu wacce aka haifa ko ba ta aure ba, ba ta hanyar aure ba, ba tsoka ce ta mutumin ba? To tunda tsoka ce ta mutumin, ya cancanci ta mutunta shi kenan, ta girmama shi, abinda za ta iya yi na kulawa da shi. Tana cewa ma yanzu ya girma ne, ya kai wani lokacin da to za ta iya taimaka masa. To ko ma wani mutum ne ba shi ba, a ya cancanci ta taimaka masa, ballantana wanda wato tsokansa ce ta fito daga cikin wannan. Almuhim, aljamhurin malamai suna ganin cewa ko da ba ta hanyar aure aka haifi ya ba, to wanda ya haife ta ɗin nan bai halatta ya aure ta ba, saboda wannan ayan da Allah ta'ala ce wa banatukum wa akhwatukum, da ƴan uwanku mata mutlaqan. Ƴan uwa mata mutlaqan sune ko dai ta zama ƴar uwanka ce shakikiya, uwa ɗaya uba ɗaya, haramun ka aure ta. Ko ta zama ƴar uwarka ce da kuka haɗa baba ɗaya, li'abiya kenan, haramun ne ka aure ta. Ko ta zama ƴar uwar da ka haɗa uwa ɗaya da ita, li'ummiya, haramun ne mutum ya aure. Haramun mutum ya aure wato ainihin ƴar uwarsa. Su ne akhwatukum, ƴan uwanku mata, ko waɗanda kuka girma ko waɗanda suka, haramun ne mutum ya aure ƴar uwarsa. Wa ammatukum, da kuma wato ainihin ƴan uwan mahaifanku. Yana bambanta daga gari zuwa gari yadda ake kiransu. Wasu ce musu gwaggwani, wasu ce musu yakumbo, wasu ce musu ga sunan dai. To yadda dai zaka gane ya danganta da kai yadda ka san su, shine ƴar uwar mahaifi. Ita ma wannan ƴar uwar mahaifi din ta zama mutlaqan, tana iya yiwa ƴar uwar mahaifi ce su da suka hada uwa ɗaya ko uba ɗaya ko shakikiya ko ma me ya faru dai, amma ce wannan ya haramta mutum ya aure ta. Mutum ya haramta ya auri ƴar uwar mahaifinsa, ko wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko wadda suke uwa ɗaya, ko wadda suke uba ɗaya. Wa khalatukum, haka nan kuma ƴar uwar mahaifiya, haramun ne mutum ya auri ƴar uwar mahaifiyarsa, ko kanwarta, ko yatta, ko wadda take shigigiyanta, ko wacce take li'abiyarta, ko wacce take li'ummiyarta, waɗannan duk haramun ne mutum ya aure su. Wa banatul akh, da kuma wato ainihin ƴaƴan wato ƴan uwa, ƴaƴan ƴan uwa. A waɗancan guda biyun da aka faɗa, ummahatukum da banatukum, ko guda uku, da akhwatukum, waɗannan su da ƴaƴansu da haramun. Amma ammatukum da khalatukum su ne kaɗai haramun, ƴaƴansu ba haramun ba ne. Kana iya ka auri ƴar wato gwaggwanka ko ƴar abin da yakumbanka, ko wannan kana iya. Ƴar uwan mahaifinka tana da ƴa, zaka iya ka aure ta. Shine ake cewa ɗan mace da ɗan namiji, ko kuma mahaifiyanka tana da ƴar uwar mahaifiyanka tana da ƴa, ya halatta ka aure ta. Shine ake cewa ƴan mata zar, ko ƴan maza zar, ko ƴan mata zar, yanda Bahaushe yake faɗa. So wannan ya halatta. So su babu maganan su da ƴaƴansu, kamar yadda uwa da abin da ta haifa, ƴaƴan uwa da abin da suka haifa. In mutum yana da ƴar uwa ba zai aure ta ba, ba zai aure ƴar ƴarta ba, ba zai aure ƴar ƴarta ba, duk wannan layin ba zai aure su. Amma amma da khala yana iya auren ƴarta, yana iya auren jikarta, ita ce kaɗai hukuncin ya shafa, ba zai aure ta ba. Amma ƴaƴan da ta haifa yana iya auren su. Wa banatul akhi, da ƴaƴan ɗan uwa, shi ma wannan ɗan uwan ya zama shakiki ko ya zama li'abi ko ya zama lu'ummi, ƴarsa ɗan uwanka da kuka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuka haɗa uwa ɗaya kawai, ko kuka haɗa uba ɗaya kawai, wannan ƴarsa ba za ka aure ta ba, jikarsa ba za ka aure ta ba, jika jikansa babu aure a tsakanin. Wa banatul ukhti, haka nan ƴaƴan ƴar uwa, ita ma ƴar uwar mutlaqa, ta zama ƴar uwa ce shakikiya, ko ta zama ƴar uwa ce li'ummiya, ko ta zama ƴar uwa ce li'abiya, bai halatta ka aure ƴarta, kamar yadda ita bai halatta ka aure ta ba, bai halatta ka aure ƴarta ba, bai halatta ka aure kuma wato ainihin silalanta ba, jikanta ko jikan jikanta. Wa ummahatukum allati arda'nakum, da kuma wato ainihin iyayenku waɗanda suka shayar da ku. Ubangiji ta'ala ya tabbatar da cewa matar da ta shayar da mutum ta zama wato kaman uwa a wurinsa. Dan Allah ta'ala ce wa ummahatukum allati arda'nakum, da iyayenku waɗanda suka shayar da ku. Duk matar da ta shayar da ɗa, wannan ɗan ya zama kamar ɗanta. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya harumu minan nasab ma ya harumu minan rada'ati ma ya harumu minan nasab. Da abin da nasaba take haramtawa, to shayarwa ma tana haramta shi. Mana in mace ta shayar da mutum ta zama uwarsa minan rada'ati, ‘'ya'yanta mata sun zama akhwatuhu minan rada'a. Bala duk abin da mahaifiyansa yake haramta dangane da mahaifiyansa ya haramta dangane da mahaifiyan, wato dangane da wannan da ta shayar da shi. Shi sa al'amarin shayarwa yana da wato rikitarwa sosai, kuma abu ne wanda yake yana da kyau a ce mata sun kula kuma sun san wannan hukunce-hukuncen, kada su yi wasa da maganin shayar da yaro. Za a ce mace ta tafi ta ɗan riƙe min yaro, ko suna zaune wuri ɗaya, a ce ai duk an zama ɗaya, in yaron ta ma yana kuka ni nake shayar da shi, in yarinyar ta ma tana kuka ita ma ni ma na fita yarinya ta tana kuka sai ta shayar da ita, saboda ta nuna yanda ko irin yanda zaman su yake tare. To wannan ba daidai ba ne ba, saboda wannan shayarwan duk da akwai maganganu akan sau nawa ne ake yi a shayar, cewa sai an shayar da yaro sau 5, kuma wato sai an shayar da shi a lokacin da yake shan nono kafin yaye, lokacin da nono din zai masa amfani a jiki, da wasu sharuɗa da malamai suka sanya. To duk wannan za a iya yin sa a irin yadda zamantakewa mutane yake, musamman waɗanda ba san wannan hukuncin ba. Wani lokaci, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya yi aure, yana cikin angwanci, sai ga wata mata ta zo, sai aka ce ai wane ne ya auri wance, ana ta murna. Ta ce ya za a yi a ce wane ya auri wance bayan din na shayar da su, shi na shayar da shi, ta ma na shayar da ita. Sai wannan mutumin hankalinsa ya tashi, ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ji abin da matan nan take cewa? Ya ce to ai tunda ta faɗa shi kenan, magana ta ƙare, sai dai su rabu. An yi aure ana angwanci kuma rabuwa ta zo. To kaga irin wannan duk inda aka yi maganin shayarwa, to ya kamata ya zama masu shayarwa sun san wannan hukuncin, cewa shayarwa ɗin nan fa hukunce hukunce da yawa take canjawa. In mace aka ɗauko wata yarinya aka ce mata ga ta shayar da ita, to wannan yarinyar yanzu ta zama ƴarta, kuma ta zama ƴar uwan ƴaƴanta. ‘Ya'yanta ba za su iya auren wannan yarinyar ba, ko da kuwa daga can wata ƙasa ne ma aka ɗauko ‘yar aka kawo ta, a ci ba wata dangantaka ta jini da ta da su. Amma shayar da ita da ta yi, shi kenan wannan shayarwar ta juyar da ita daga kasancewar ta halacci na ‘ya'yanta su aure ta, yanzu ta zama wato ainihin abin nan waɗanda ‘ya'yan wannan matan ba zai yiwu wato ainihin su aure ta ba. Haka nan mijin matan ba zai aure ta ba, sai dai in lokacin da ta shayar da ita aka ce in tana da miji lokacin da ta shayar da ita, sai suka rabu da wannan mijin, sai ta auri wani mijin daban, to wancan mijin ba abu haminar rada'ati ba ne, saboda ba da nonon sa aka shayar da ita. Wanda yake haramcin ko haramcin yake hada sai wanda aka shayar da ita da nonansa. Wa akhwatukum min ar-rada'ati, haka nan ƴan uwanku na shayarwa. Ƴan uwanku na shayarwa su ne waɗanda aka shayar da ku tare. Waɗanda aka shayar da ku tare ba suna nufin wanda aka shayar da ku lokaci ɗaya ba, wanda wannan matar ta shayar da su. In ta shayar da wannan shekara 5 baya, sai kuma ta zo ta shayar da wannan, sai ta shayar da wannan, to duk waɗannan sun zama akhwat min ar-rida'a. Saboda haka waɗannan da ta shayar a tsawon rayuwarta babu yadda za a ce su yi aure a tsarin shari'ar musulunci. Wa ummahatu nisa'ikum, haka nan Iyayen matayen. Na in mutum ya auri mace, to shikenan ya zama haramun kuma mahaifiyarta ya aure ta. Inda an daura musu aure da mace, ba zancen wato ainihin ba maganan tarewa yake ba, maganan tunda ummahatu nisa'ikum ake magana. Duk da akwai maganganun malamai idan muka karanta wato waɗanda aka haramta na gaba, wanda su ne wa raba'ibukum allati fi hujurikum, da kuma ƴan ruko waɗanda ake riƙe su a gida, mace ta zo da su gida, gidan wani ta riƙe, a riƙe su, wanda su ne ake ce mata rabiba. Tana da suna Hausa mara daɗi haka nan da ake faɗa, to dai ya fi sauƙi a ce wato ƴan ruko. To raba'ibukum bai halatta ku aure su ba, allati fi hujurikum, min nisa'ikum allati fi hujurikum, waɗanda suke a gidanku. Wannan malamai suka ce kharaja makharajal ghalibi, ba sharadi ba ne da za a yi itibarin sa ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum, to raba'ibukum allati lasna fi hujurikum fa, waɗanda ba gidajenku kuke riƙe da su ba, ce su ma haramun ne, haramcin ya taba su. Me yasa to aka ce fi hujurikum? Saboda haka yawancin abin yake, so raba'ib din suna gidanku ne, amma ko waɗanda ba gidanku suke ba, su ma ya haramta ku aure su. Min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, amma sai in ya zama iyayen nasu da kuka aura kun tare da su. Idan mujarradin ɗaurin aure ne a tsarin shari'a, da mutum zai ɗaura aure da wata mata, da ya je kafin su je su yi magana ba ta tare ba, tana gidansu, sai ya je su yi magana a tattauna yadda za a shirya tariya. To sai ta ce da yarta, to ga angon ya zo, ɗebo ruwa ki kai masa. Ta ɗebo ruwa kuma ta kai ango, shi kuma ango ya ga cewa a kai yanzu ƴan nan ta fi masa kuma. To tunda bata tare ba, ya halatta ya aure ta, ya halatta ya zo ya ce to kin ga sadakin nan kin ci rabi, in aka ci ko rabi aka kaza aka kaza, sai ki haƙuri, kuma duk dai da alkhairi a wani waje, ai gwara dai a gidanku, ko dai ba da ke ba ne, ai da yake ne. Sai ya lallame ta yi mata magana tunda ba su tare ba. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, in dai ba ku tare da su ba, fala junaha alaikum. Ubangiji ta ce ba laifi, ba laifi ka ce to dama gaskiyar magana ga shi ga shi ga shi ga abin da sadakin ma shari'a cewa ta kin ci rabi, ni na ban miki du gaba da kuma gashi za a kawo miki kuma na eki. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, in ba ku zama kun je kun wato kun tare da su ba, fala junaha alaikum, babu laifi ku aure su. Mana ba laifi ya saki uwan ya aure yar, ba laifi. Haka Allah ta'ala ya ce, haka shari'ar musulunci ta ce. Wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, haka nan an haramta muku auren matan ƴaƴanku, ƴaƴanku na tsatso. Kaga a farko can an haramta wa ɗa ya auri matar babansa, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. A ƙarshe kuma aka ce wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, su kuma iyayen an haramta musu su ma auren matan ƴaƴansu, amma ƴaƴan a nan min aslabikum, ba ƴaƴan da aka yi tabannin su ba, ba ƴaƴan da suke da kusanci da mutum ba har suke ce masa baba ko menene ko me, wannan ba ɗa ba ne a shari'ance. Shi sa waɗancan da suke maganin cewa ita shari'a fa tana kallon abin da ta ce shari'a, dan mutane sun faɗi magana wannan ba za a yanke hukunci da ita ba. Shi sa ma Ubangiji madaukakin sarki a qadiyan Zaid da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa kaga ana cewa Zaid bin Muhammad, mutane saboda yadda tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Zaid bin Haritha yake, bawa ne a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga wani gari da aka kamo shi aka siyar da shi ya zama bawa, aka ya zo hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƴan uwansa daga garinsu suka ji labari ga inda yake, suka tattara kuɗi suka ce to bari mu je mu fanso ɗan uwanmu ya dawo cikin mu. Suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce su ne ƴan uwan Zaidu, Sun ji cewa yana kangin bauta, sun zo da dukiya su fanshe shi dan ya shaki iska yance ya koma wurinsu. Sai ce musu gashi nan ga ku, in yana so ma ya tafi ba sai an fanshe shi da komai ba, ya bi ku abun. Sai ce ai bayan da za a yi da abin da na gani a tare da kai in iya bin wani. Sai dai tambaye ce ka gane su wannan su waye? Ce wannan babba na ne, wannan kawuna ne, wannan wani ne, wannan wani ne. Yace to ga abin da ya zo da su, a shi ba zai yadda ya bi su ba, ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gaban mutane aka yi wannan, shi sa mutane suka ce ka lallai wannan ya zama bin Muhammad. Daga nan sai mutane suka ce masa Zaid bin Muhammad, saboda wannan kusancin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da Zaid. Amma dan Allah ya nuna cewa fadar mutane a baki dangane da abu ba ta canja shari'a, ba ta canja shari'a. Shi sa da suka rabu da Zainab, gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ya auri Zainab, amma kuma Zaidu ya aure Zaidu, matar Zaidu ce ba. Kaga ko yanzu a nan zai zama abin me, abin magana, ko zai zama abin fada. To dan Ubangiji madaukakin sarki ba dan wannan mas'alan kadai ba, dan mas'aloli da yawa na shari'a, cewa in ku ne kuke faɗan magana fa da bakin ku, wannan bata canja shari'a ba. Duk yadda za ku canja wa tuwo suna, sunan tuwo ne a wajen shari'a. Kisa ana iya akwai wasu abubuwan waɗanda suke zunubai ne, sai a cancanja musu suna don mutane su samu damar aikata su. Kamar yanzu misali riba, duk musulmi da an ce riba sai zai ji jikinsa yayi abin nan ko. To sai Yahudawa suka yi dabara, sai suke cancanja mata suna, sai su ce fawaid bankiya, sai a ce kaza, sai a ce kaza, a dinga faɗa mata wasu sunaye. Haka nan giya, sai su cancanja mata suna, dan sunan da aka canja mata sai in rage kyamar wannan abin a wajen mutane. Saboda da an ce kaza, kamar masu sihiri da bokaye, ai ba kowane boka ne zaka ce masa boka yi saurara ya ji ba. Da yawa bokaye wace musu ake malamai malam ba, saboda sun sani in suka ce sihiri zan maka, to duk musulmi zai ji cewa kai sihiri ba. To amma sai su ɓoye sunan, sai su faɗi wani abu daban, saboda amma aikin da za a yi ɗin menene? Sihiri ne. Wannan canja sunan da aka yi a wajen Allah, a wajen shari'ar musulunci, wannan hukunci bai canja. To wanci sa Ubangiji madaukakin sarki, duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji nauyin a ce ya aure Zainab, sai Allah ta'ala ce zawwajnakaha, an gama. Wa takhsha an-nasa wallahu ahqqu an takhsha, falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka likay la yakuna 'ala al-mu'minina harajun fi adiyai azwajihim idza qadaw minhunna watara. Ka gani, saboda kada wasu nan gaba su sami damuwa, kar kuma wani abu nan gaba a canja musu suna ko mutane su faɗi wata magana, shikenan sai zama wannan magana din kuma an koma ana gina wasu hukunce-hukunce akan wannan. To shi sa Ubangiji ta'ala a nan kaga duk sauran sai a ce ammatukum, khalatukum, banatul akhi, banatul ukhti, amma dan da aka zo sai aka ce halailu abna'ikum, matan ƴaƴanku, alladhina min aslabikum, ƴaƴanku da wato ainihin suka fito daga tsatsanku. Wannan ana nufin kai tsaye ɗan da mutum ya yi ba, mana da a ce mutum yana ɗan uwansa, kana da ɗan uwa yana da ɗa, in ya saki matarsa za ka iya kawura. Kaga wannan ɗanka ne ko ba ɗanka ba ne? Eh, ɗanka ne mana, ba ɗan ɗan uwanka ba ne? Ɗan uwanka ne, ɗanka ne, amma in ya saki mata za ka iya ka aura, saboda Allah ta'ala cewa wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, shi ɗanka ne, laysa min sulbika, laysa min sulbika, kuna jini ɗaya ne da ko, saboda ɗan uwanka ne ya haife shi, amma ba ya fito ba ne daga sulbinka. Saboda haka shi sa Ubangiji ta'ala ya kawo wannan wato ainihin da baibayin qaidi din, ya ce halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, ya'yanku. Kenan in mutum ya riƙe wani yaro tun yana jariri, ya girma a hannunsa, ya tashi a hannunsa, ya yi aure, in ya saki matan, in ya ga dama wannan ɗin ya aure ta, domin shi wannan ɗansa ne, amma laisa min sulbihi, ba ɗansa ba ne na tsatsansa. Ubangiji ta ce wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf.
Mana hurrima alaikum an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf, an haramta muku kuma ku haɗa tsakanin ƴan uwa sai da abin da ya gabata kuka yi, shikenan ku rabo, Allah ba zai kama ku da laifi ba saboda kun yi kafin doka ta sauka. Wannan shine tsarin Allah, kuma shine tsarin da ya kamata mutane su ɗauka a rayuwarsu da mabiya da shugabanni. Idan mutane suka yi wani laifi kafin a samar da wata doka wacce take hana wannan laifin, ko mutane su san wannan dokar, to abin da suka yi a baya sai a rabu da su. Amma daga lokacin da suka san dokan ko aka kafa dokar, to duk wanda yayi laifin ya aikata wannan laifin sai a kama shi da laifin. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. To Ubangiji ta dace kar ku hada ƴan uwa guda biyu mata, waɗannan ƴan uwa din su ma su zama mutlaqan. Mutum ba zai auri mace ya auri ƴar uwarta ko shakikiya ko li ummiya ko li abiya ba, ya haramta. Wa an tajma'u bainal ukhtayn a lokaci guda. Kaga su a nan abin da yasa aka kawo ba a ce wa wal jam'u bainal ukhtayn ba, saboda magana ne wannan tana da bambanci da na baya. Su na baya haramcin auren su ne gaba ɗaya, amma su wannan haramcin hada su ne. Wa an tajma'u bainal ukhtayn, haramcin hada su ne. Idan ya halatta mutum yana auren yaya ta rasu a bashi kanwata, ko ya halatta mutum yana auren yaya su kasa samun nutsuwa, shi gashi a gaishe mutumin kirki ne, ita kuma taki wato ta zama mutuniyar kirki a zauna lafiya, har su zo su rabu, iyayenta su ce tunda ita taki ga kanwata nan, sai a daura musu aure da kanwata, tana nan da ranta, ba sai ta mutu ba, sai ta mutu ba ne. Allah abin da ya haramta aljam'u bainal ukhtayn, a hada su lokaci ɗaya abin nan a ƙarƙashin aure shine aka haramta. Amma in ba wannan a matsayin aure, to wannan za a iya wato ainihin a aure ta. Akwai matsalar da malamai suke tattaunawa dangane da wannan aljam'u bainal ukhtayn, shine cewa idan mutum kuma zai jam'u bainal ukhtayn, ɗaya da auratayya, ɗaya da milku yaminin fa, mana yana auren mace sai kuma ya sai wata baiwa, sai ta zama ƴar uwar matarsa ce, to yanzu yana iya kusantar wannan baiwar. Allah ya ce wa an tajma'u bainal ukhtayn, wasu suka ce wa an tajma'u bainal ukhtayn biz zawaji ne, bin nikah, ba milke min ba, suka ce zai iya. Shi sa wannan matsalar tun lokacin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi ta tattauna ta. Wasu suka ce a ainihin aure ne, wancan kuma milku yamin ne. Ce a Ubangiji ta ala mutlaqan ce haɗawa guda biyu. Kuma in an kalli wato me yasa Allah ya hana jam'u bainal ukhtayn, me hikima? Shine zai kawo musu saɓani, ko mace ko da mahaifiyarta aka hada ta kishi ba sai sun yi rigima. Inda an halatta haka, ai kaga in ji za su zauna ƙarƙashin namiji dai, ko wannan ɗabi'a ne. To in aka zo aka ce ‘yar uwa da ‘yar uwa an haɗa su a ƙarƙashin miji ɗaya, kaga za a sami mai zumunta, za ta samu tasgaro, za a sami rikici tsakanin ‘yar uwa da ‘yar uwa saboda sun zama a ƙarƙashin miji ɗaya. To wannan shi sa Allah ya hana ya zama an haɗa su ƙarƙashin miji ɗaya. Suka ce to in dai haka ne, wancan ma an zo an haɗa su, ai wannan abin zai faru. Waɗancan suka ce a'a, akwai bambanci tsakanin matan aure da mata aure da baiwa. Ita wannan mata aure ce, ita ce take da miji, wannan kuma kuyanga ce, ba ta da rabon kwana, ba ta da kaza, ba ta da kaza, ba ta da kaza, ba ta da kaza. Saboda haka akwai bambanci tsakanin a ce ma'aurata ne ko kuma ba ma'aurata ba ne. Uthman bin Affan, Allah ya kara masa yadda, da yana tattauna mas'alan nan ya ce ahallatha aya wa harramatha aya. Ce ita wannan mas'alan aya ta halatta, aya kuma ta haramta. A ce ina ayan da ta haramta? Yace gashi nan, wa an tajma'u bainal ukhtaini, kar ku hada ƴan uwa guda biyu, kaga wannan an haramta maka. Ce kuma ina aya da ta halatta? Yace bayan kuma Allah diya ambata wannan, ya ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, an halatta muku duk abin da ba lissafa shi a nan. Yace to aya ta halatta, aya ta haramta.
To wannan abin da yau jamhurin malamai, musamman mu a mazhabin mu na Malikiya, su sun tafi akan cewa ko da bi milki yamin ba za a hada al-ukhtaini ba, illa ma qad salaf, sai abin da aka yi a baya. Wannan kuma za a rabu, a rabu ya zama mutum mace ɗaya ce a hannunsa, ya zabi ɗaya daga cikinsu ya zauna da ita, ya rabu da ɗayan, saboda yanzu doka ta zo ta haramta wannan. To zaman da suka yi a baya fa, to wannan zama ɗin illa ma qad salaf. Shi sa irin waɗanda a ce ma an haifi 'ya'ya, to duk waɗannan 'ya'yan 'ya'ya ne na halal, na shari'a, saboda kafin doka ne suka zo, ko kafin a san wannan dokan ne aka haife su. So an haife su ne wato ƙarƙashin shari'a, so zai zama 'ya'ya ne wanda suke na shari'a. Inna Allaha kana ghafurar rahima, hakika Ubangiji madaukakin sarki mai yawan gafara ne, mai yawan rahama. Waɗannan su ne mata guda 14 waɗanda aka haramta a nan. Akwai ta 15 ɗin, ita ce ta aya ta gaba da za mu karanta gobe, ita ce ta 15 da aka haramta wa mutum a nan gurin, shine wal muhsanatu minan nisa. Muhsanatu minan nisa ita ce mata aure. Kaga matar da take da aure haramun wani aure ta, ita ce ta 15 waɗanda aka faɗa cikin Alkurani kenan. Sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo ta ƙara cewa haramun mutum ya auri mace ya auri ammata, ko ya auri mace ya auri khalanta. Yani ba za ka auri mace ka auri kanwar babanta ba, kuma ba za ka auri mace ka auri kanwar babanta ba kuma. La yujma'u al-mar'atu bayna khalatiha wa ammatiha, bayna ammatiha wa khalatiha. Ba a hada mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a hada mace tsakaninta da khalanta ko tsakaninta da, kaga wannan ƙari ne. Wa ma atakum ar-rasulu fakhudhu, sai zama kuma sai kuma mushrika, ita kuma ita ma kaga an ambace ta can baya Suratul Baqara cewa wala tankihul mushrikati hatta yu'min. Wacce take mushrika ita ma haramun ne ka aure ta, duk wacce take matar da take mushrika ya haramta. Waɗannan su ne matan da aka haramta wa mutum wato ainihin ya aure su. Za mu tsaya nan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah ta'ala ya gafarta mana. Alaikum salam.
Ɓangaren shayarwa, Allah ya ambaci wacce ta shayar da ita ɗan uwanta budurwa.
Ai saboda an riga an ambace su a baya, da an manta da khalanta duk gaba ɗaya sun shiga cikin wannan haramci ne. Duk shine aka ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke magana, yace ya harumu min ar-rada'ati ma ya harumu min an-nasab. Duk abin da nasaba take haramtawa, to shayarwa ma tana haramta shi. Saboda haka da an manta da waye da waye da wani duk gaba ɗaya sun haramta abin nan a gare ta saboda ta shayar da ita. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام.